Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sadauki Uban Sadaukai, littafi na biyu. Wannan ne Shuraihu Usman inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun ji yadda jarumi Juresh da yarinya Lubaina suka girma, suka je farauta, suka fafata da mummunan zaki, wanda suka dawo gida. Da suka dawo gida sai suka tarar da tsoho Halizu a kwance cikin mawuyacin hali. Kuma da ba a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu tashi. Cikin gudu Yarima Juresh ya shigo cikin bukkar, inda ya iske tsoho Halizu kwance magashiyan, jini na zuba ta bakinsa. A gefensa ga Lubaina ta tallafo kansa tana zub da hawaye. Tsoho Halizu ya ɗago kai cikin mawuyacin hali, ya dubi Yarima Juresh, ya yi masa inkiya da hannu kan ya matso kusa. Lokaci guda ƙwalla suka taru a idanun Juresh, ya ƙarasa gaban tsohon ya durƙusa ya ce, "Me ya faru da kai, Abba?" Tsohon ya kama hannun Juresh ya ce, "Ya ku ‘'ya'yana, ku yi sani cewa ba na tunanin zan ƙara wasu kwanaki a cikin wannan duniyar. Domin kuwa na ji a jikina ajalina ya kusanto ni, wannan ya sa zan sanar da ku labarina." Tsoho Halizu ya da maganar tasa yayin da tari mai ƙarfi ta ci ƙarfinsa. Lubaina ta ɗauko ɓattar ruwa ta kafa wa tsohon a bakinsa. Tsohon ya yi nishi sa'ilin da ya gama kwankwaɗar ruwan, ya dubi Lubaina ya ce, "Ya ke ‘'yata Lubaina, a yau ne zan sanar da ke tarihin rayuwarki. Kin daɗe kina tambaya ta ko su waye iyayenki, amma ban taɓa sanar da ke su ba. Mahaifinki sarki ne a ƙasar Maharbar Sadar. Mahaifinki sarki ne a ƙasar Maharbar Sadar. Ƙasar Maharbar Sadar ƙasa ce da ke ɗauke da mutane mabambanta addini da al'adu. A ƙasar kowa yana da damar yin addinin da ya ga dama. Mahaifinki Sarki Malhus ya kasance ƙasurgumin matsafi ne kuma adalin sarki, wanda baya taɓa nuna bambanci tsakanin talaka da attajiri. Sarki Malhus na da matar aure guda ɗaya mai suna Nuzaira. Sai da suka shekara 20 kafin Nuzaira ta samu ciki. Murna a wajen Sarki Malhus baya faɗuwa. Ya kasance a kullum da kowane lokaci yana tare da Nuzaira yana renon cikinta. Ya daina fita fada gaba ɗaya. Wazirinsa mai suna Ibbahu ne yake tafiya da al'amarin fada. Waziri Ibbahu babban maƙiyin Sarki Malhus ne a ɓoye, amma a zahiri yana nuna shi babban masoyinsa ne. Baya da buri da ya wuce ya ga ƙarshen Sarki Malhus don ya gaje karagar mulkinsa. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba yakan tura dubunnan dakaru masu ɗimbin yawa don su hallaka Sarki Malhus, amma sun gagara, kasancewar Sarki Malhus babban sadauki ne mai dakawa maza gumba kuma babban matsafi da dukkan bokayen duniya ke shayinsa. Ba ƙaramin baƙin ciki ya yi ba yayin da ya samu labarin matar sarki ta samu juna biyu, ya ciji leɓe ainun. A da ƙoƙarin Waziri Ibbahu ibn Kalzim, ƙoƙarin da yake ganin ya mallaki ya hallaka Sarki Malhus ne, ya samu labarin wani ƙasurgumin boka mai suna Shamuna da ke rayuwa a wajen garin. Cikin dare Waziri Ibbahu ya yi shiri irin ta fatake, ya fice daga birnin Maharbar Sadar, ya nufi dajin da ƙasurgumin boka mai suna Shamuna yake. Boka Shamuna na zaune a saman wata doguwar tsauni da ke wajen birnin Maharbar Sadar. Ko da Waziri Ibbahu ya faɗa wa Boka Shamuna buƙatarsa na son kawar da Sarki Malhus, sai Boka Shamuna ya bushe da mahaukaciyar dariya. Gaba ɗayan ƙoƙon dutsen ya amsa da sautin dariyan bokan mara daɗin sauraro. Sai da ya mai isa sannan ya yi shiru, ya dubi Waziri Ibbahu ya ce, "Ya kai wazirin birnin Maharbar Sadar, kai sanin cewa ba za ka taɓa samun nasara a kan Sarki Malhus ba, saboda ba ƙaramin ƙasurgumin matsafi ba ne. Manyan bokaye da matsafan duniya na shayinsa saboda ƙarfin sihirinsa." Yayin da Waziri Ibbahu ya ji haka, sai ya tausasa murya ya ce, "Ya kai bokan duniya, ka sani cewa an sanar da ni cewa kai babban matsafi ne, kuma kai ne kaɗai ka san sirri da lagon Sarki Malhus. Wannan ta sa na zo gare ka, muddin ka taimaka mani na nasara akan Sarki Malhus, to zan raba ƙasar Maharbar Sadar biyu na baka rabi." Boka Shamuna ya ja doguwar numfashi ya ce, "Eh to, akwai hanya ɗaya, amma tana da matuƙar haɗari. Domin muddin aka samu kuskure, to fa dukkanmu za mu hallaka." Cikin zumuɗi Waziri Ibbahu ya ce, "Wace hanya kenan ya boka?" Boka Shamuna da ke tsugunne ya harɗe ƙafafuwa ya dubi Waziri Ibbahu wanda rai Wanda ya yi zuru da idanu kuma ya ƙasa ke da kunnuwansa yana sauraron sa. Ya ce, Sarki Malhus gagarumin matsafi ne, gagarabadau a fagen tsafi. Manyan matsafa da dama suna shakkarsa, kuma har yau ba a samu wani matsafi ko sarki da ya gano lagonsa ba sai ni. Asalin tsafin Sarki Malhus gadonta ya yi a wurin mahaifinsa sarki, shi ma mahaifinsa ya gaji tsafin ne a wurin kakan kakan Sarki Malhus. Dangane da binciken da na yi a halwar tsafi na, na gane cewa a gaba ɗayan faɗin duniya babu wata tsafi mai ƙarfi kamar ta Sarki Malhus. Muddin kana son ka ci galaba a kan Sarki Malhus, to sai ka raba shi da zoben azurfan da ke sanye a hannun hagunsa. Domin kuwa wannan zobe ita ce matattarar tsafinsa. In har babu zoben a tare da shi, to babu wani abin da zai iya taɓukawa da ya danganci tsafi. Ko da Boka Sham'una ya gama faɗin haka, sai ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Waziri Ibbahu ya miƙe ya fice daga kogon Boka Sham'una, yana fita ya ɗare kan dokinsa, fuskarsa cike da farin ciki, yana ganin cewa burinsa na shekara da shekaru ya kusan cika. Washe gari Waziri Ibbahu ya tara muƙarrabansa, waɗanda yawancinsu 'yan majalisar Sarki Malhus ne da ba sa ƙaunar mulkinsa, ganin irin ƙauna game da taimako da yake yi wa talakawa da durƙusar da attajirai da yake. Bayan Waziri Ibbahu ya faɗa musu aniyarsa na son kawar da mulkin Sarki Malhus, dukkansu suka ba shi goyon baya da shawarwarin yadda za a bi a raba Sarki Malhus da zoben da ke hannunsa. Lokacin da Sarki Malhus ya daina fitowa fada, ya kasance a kullum yana gida tare da matarsa Zaira suna renon cikinta. A wannan lokacin ne Waziri Ibbahu ya samu daman aiwatar da duk wani shirinsa na yadda zai raba Sarki Malhus da zoben sihirinsa. Ko da dare ya raba ƙafa ta ɗauke, ba ka jin motsin komai a birnin Maharbar Sadar sai kukan ƙananan ƙwari da haushin karnuka. A yayin ne Waziri Ibbahu ya shiga irin ta riƙaƙƙun ɓarayi, ya sanya baƙaƙen kaya, ya kuma rufe fuskarsa da rawani ta yadda ba a ganin fuskarsa sai idanunsa. Kai tsaye Waziri Ibbahu ya nufi gidan Sarki Malhus, yana isowa ya haura katangar gidan cikin ƙwarewa, dakaru ne rututu a cikin gidan suna kai da komowa. Ko da Waziri Ibbahu ya ƙirga a cikin gidan Sarki Malhus, sai ya bi wani lungu ta inda yake tsammanin babu dakarun sarki. Ya yi tafiya mai ɗan karen nisa kafin ya isa babban falon gidan sarautar. Waziri Ibbahu ya tsaya a bakin ƙofar da zai sada shi da babban falon, ya fidda wani guru daga aljihunsa ya rataya a wuyansa. Ratayawarsa ke da wuya, sai ya danna kai cikin falon inda ya iske ɗaruruwan dakaru da hadimai suna zariya. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin rashin damuwa da kulawan da dakarun suka yi yayin da Waziri Ibbahu Ibn Kaldun ya shigo falon. Sai dai abin da mai karatu baka sani ba shine wannan gurin da waziri ya ɗaura a hannunsa ita ce ta makantar da ɗaruruwan dakarun nan daga ganinsa. Haka Waziri Ibbahu ya yi ta ratsawa ta cikin dakarun, amma ba sa iya ganinsa har ya iso bakin turakar Sarki Malhus. Cikin taƙama da isa, Waziri Ibbahu ya kutsa kai cikin turakar inda ya iske Sarki Malhus da matarsa Zaira suna kwance a kan faffaɗan katifa suna sharar bacci. Zaira tana gefe, Sarki Malhus hannunsa na dama yana kan cikinta. Waziri Ibbahu ya matsa kusa da katifan da suke kai, zuciyarsa na dukan uku uku, domin kuwa ganin Sarki Malhus da ya yi ya yi matuƙar razana shi. Cikin tsoro ya fidda ƙullun garin banju daga aljihun wandonsa ya shaƙa wa Sarki Malhus a hancinsa. Ko da Sarki Malhus ya shaƙi garin banju, sai baccin nasa ya daɗu. Waziri Ibbahu na ganin haka ya ƙyallara ido a hannun Sarki Malhus wanda ke ɗauke da zoben azurfa. Zoben sai ƙyalli yake tamkar wata. Cikin zumuɗi waziri ya kama hannun sarki ya fara ƙoƙarin zare zoben daga hannun, amma zoben ya ƙi fita. Duk wata dabara da fasaha sai da ya jarraba don cire zoben daga hannun Sarki Malhus, amma abu ya faskara. Ganin wankin hula na neman ya kai sa dare ya sanya ya yanke shawarar guntule yatsa mai sanye da zoben. Har ya zara takobi da nufin ya sare hannun, kwatsam sai Boka Sham'una ya bayyana a ɗakin yana mai daka tsawa. A matuƙar razane Waziri Ibbahu ya yi baya don shi a zatonsa Sarki Malhus ne ya farka. Ko da ya ga Boka Sham'una sai ya cika da mamaki. Nan take Boka Sham'una ya fara ambatan dalasiman tsafi waɗanda suka haddasa duhu ya mamaye ɗakin. Sai ga duhun ya ɗau tsawon lokaci har waziri ya fara fargaban kada a garin neman ƙiba a samu rama. Hakan ta sa ya ce da Boka Sham'una, ya kai bokayen duniya, kada fa garin tsatsube-tsatsuben nan naka ka janyo hatsabibin nan ya farka, domin idan ya farka babu shakka sai ya hallaka mu ni da kai. Ko da Boka Sham'una ya ci gaba da ambatan dalasimansa, Wanda shi kaɗai ya san ma'anarsu, sai gashi da kaɗan da kaɗan duhun ya yaye, sai gashi zoben azurfan da ke hannun sarki tana yawo a saman iska. Waziri ya yi wuf ya sure zoben, cikin farin ciki ya sanya zoben a ɗan yatsansa na hagu. Ko da waziri ya sanya zoben a hannunsa, sai wani baƙon ƙarfi ya ziyarci jikinsa. Nan take gaɓoɓin jikinsa suka fara mummurɗewa, dantsansa da suka kasance ƙananu tamkar na yara ƙanana suka cika fam suka yi burɗin-burɗin. Kayan da ke sanye a jikinsa suka fara yayyagewa saboda cikar da jikinsa ke yi. Cikin ƙanƙanin lokaci kamannin Waziri Ibbahu suka sauya zuwa na sadauki uban sadaukai, gwarzo uban gwaraza, jarumi uban jarumai. Duk yadda mutum ya cika jarumtaka da sadaukantaka, muddin ya yi arba da Waziri Ibbahu cikin wannan sura, to sai ya razana. Cikin matuƙar mamaki Waziri Ibbahu ya dubi jikinsa, sannan ya dubi Boka Sham'una yana mai ƙyalƙyalewa dariya. Boka Sham'una ya murmushi samun nasara ya ce, "Lale marhaban da samun wannan nasara ya kai Waziri Ibbahu. Ina mai tabbatar maka cewa a yanzu kaf faɗin duniya babu wani sadauki da ya kai ka ƙarfin damtse, sarrafa makami, juriya da naci. Ka sani yanzu ka zama sadauki uban sadaukai, dodon jarumai, mala'ikan gwaraza. A yanzu ka mallaki sirrikan tsafi guda 500,000 wanda babu wani matsafi da ya mallaka a duniya. Fata na dai ka zamo mai cika alƙawari a kan maganarmu." Ko da Boka Sham'una ya gama faɗin haka, sai Waziri Ibbahu ya murmushi ya ce, "Da sannu za ka same ni mai cika alƙawari a gare ka, amma kafin nan ba zan fara kashe la'anannen sarkin nan." Rufe bakin waziri ke da wuya ya ɗaga takobinsa ya sare kan Sarki Malhus, kan ya sama kamar an cilla shi daga kwafa, dungulmin kan ya ci gaba da ɓulɓulo da jini kamar kogi ta ɓalle. Har waziri ya juya da niyyar ficewa daga ɗakin, sai Boka Sham'una ya ce, "Ya kai sarkin sarakai, gwarzon gwaraza, ya kana shara kuma kana barin baya da ƙura?" Cikin rashin fahimta waziri ya ce, "Ban gane zancenka ba. Ban gane zancen nan ba, fahimtar da ni da yaren da zan gane." Boka Sham'una ya ce, "Ka kashe Sarki Malhus amma kuma ka bar matansa, alhalin kana da masaniyar tana ɗauke da juna biyu. Shin ba ka tunanin abin da za ta haifa nan gaba zai iya zamowa alaƙaƙai gare ka kuma barazana ga mulkinka?" Ko da waziri ya ji haka, sai ya juyo da nufin ya hallaka Nuzaira yayin da ya ɗaga takobinsa sama da nufin ya fille mata kai. Sai dakarun gidan suka shigo ɗakin. Ko da shigowar dakarun suka ga abin da Waziri Ibbahu yake shirin aikatawa, sai suka yi kukan kura suka damfare shi suna masu kwarma ihu. Sautin ihunsu ne ya farkar da Gimbiya Nuzaira daga daddaɗan baccin da take. Farkawan take da wuya ta yi arba da gangar jikin mijinta Sarki Malhus babu kai, jini na ɓulɓulowa daga dungulmin kan. Tana ganin haka ta tsandara ihu tana mai rungume gangar jikin Sarki Malhus. Lokacin da dakarun sarki suka afkawa Waziri Ibbahu da yaƙi, sai ya ɗaga hannuwansa ya nuna su, nan take suka kama da wuta, kafin ka ce kwabo sun ƙone ƙurmus. Gimbiya Nuzaira na ganin haka ta miƙe a guje ta fice daga turakar. Waziri ya bushe da dariya wacce ta haddasa ƙaramin girgizar ƙasa, sannan ya bi bayan Gimbiya Nuzaira. Lokaci guda dakarun gidan sarki suka yo kan waziri, hannuwansu riƙe da muggan takobi. Sai dai duk wani badakare da ya samu nasarar saran jikin waziri ko ya soka masa takobi, maimakon makamin ya illata Waziri Ibbahu, sai dai ka ga wuta ta kama badakaren ta mai da shi toka. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Sadauki Uban Sadaukai, wanda ni Shirihu Usman na rubuta ko nake karanto muku a nan tashar Hausa Rebel TV. Za mu ci gaban Allah ya kai mu gobe a littafin.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.